Ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna, yana tattaunawa da jam'iyyar ADC kan yiwuwar komawa neman takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2027. NDC ta ce tana sasanta rikicin da ke tsakanin Kwankwasiyya da tsofaffin 'yan jam'iyyar a jihar Kano. ACReSAL ta sake jaddada ƙudurinta na tallafawa a shirye-shiryen kare muhalli da kuma inganta rayuwa a jihar Bauchi. Zulum ya ce zai miƙa jihar Borno cikin yanayin tsaro da ci gaba ga Mustapha Gubio. Malam Ibrahim Khalil ya ce idan ka ga miji yana kewan matar da suka rabu, to rabuwar ba a yi ta ta hanyar da ta dace ba. NCC ta biya masu amfani da layi miliyan 75 diya kan matsalar sadarwa. INEC ta shigar da ƙara kan hukuncin kotu da ya shafi jadawalin zaɓe. Ta ɓangaren wasanni kuma, Kano Pillars ta rushe sassan shugabancin ƙungiyar tare da samar da sabbin dabarun gyara na aiki. Mun kuma wallafa muku ƙa'idojin rubuta labari a Martaba FM, sai ku bibiya domin sanin ƙa'idojin.